To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a masu kallon wannan tasha mai albarka ta Arewa Royal Star, ne mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kika yi bayani dangane da wannan jami'i da kika ce kun tattauna da shi dangane da tashin wannan tasha ta New Road wadda aka mai da ita Luxurious Bus. Wannan jami'i shine Ibrahim Adamu Tiga, mai bawa mai girma MD shawara akan al'amuran da suka shafi tashoshi da muke da su a jihar Kano. Kowa ya san cewar hukumar Karota hukuma ce da take yaƙi da dukkan abin da yake haramtacce a sha'anin harkar tuƙi a jihar Kano. Daga cikin ayyukan da aka ɗora wa ita wannan hukuma ta Karota, ta tabbatar da cewa ta kare lafiyar dukkan mutumin da zai hau mota daga inda zai hau zuwa inda za a kai shi. Daga cikin ayyukan da ake sa rai a ce an kare rayuwar mai mota daga inda zai je zuwa inda za a kai shi, har da manyan tafiyoyi waɗanda suka haɗa daga cikin garin Kano zuwa gari mai nisa, daga arewacin Kano zuwa kudancin Kano, da kuma tafiyoyikan waɗanda suka haɗa da ƙananan hukumomi kamar daga ƙwaryar birni zuwa wasu ƙauyuka waɗanda muke da su cikin garin Kano. Wannan tasha ta Luxurious Bus, akwai dalilai da dama waɗanda suka jawo aka tashe ta daga wannan guri na New Road aka mai da ita Karota Luxurious Bus. Daga cikin dalilan sun haɗa da yawan ƙorafe-ƙorafe da ake samu ga al'ummar jihar Kano dangane da irin laifuffukan da ake aikatawa a wannan tasha. Daga cikin laifuffukan da ake aikatawa, kowa ya san muna ta fama da ɗauke-ɗauken yara da ake mana a Kano. Ana da yaƙinin cewa ana kwasar yaran ne ta wannan tasha ana tsallaka da su kudancin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Bayan wannan laifi, mun kula akwai miyagun ƙwayoyi waɗanda ake shigowa da su, waɗanda a shekarun baya Kano ita ce take jan kambunta a matakin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda muka tabbatar ta wannan tashoshi daga kudancin ƙasar nan ake shigo mana da waɗannan ƙwayoyi. Bayan haka akwai wannan abu da ake ce mata Indian Hemp, wadda ake fassara ta da wiwi da Hausa, ita ma a wannan tasha da ake shigo da su. To hakan ta sa ƙorafe-ƙorafe i yawa, ganin al'umma ana kan tafi da rayuwar al'ummar jihar Kano. Hakan ta sa aka ga dacewar a yi ƙoƙari a fito da wani abu da zai zama mafita ga al'ummar jihar Kano. Hakan ta sa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sahalewa Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi a tashi wannan tasha daga wannan guri a kai ta inda za a sa mata tsaro, a saka ido a kan shigowarsu da fitarsu. Idan za su fita, me suka ɗauka a Kano? Kar su ɗauki abin da yake kayan laifi ne a Kano su fita da shi garin da ba namu ba. Kada kuma a ɗauko kayan laifi a wani garin a shigo mana da shi Kano. Abin da ake cewa ba cuta, babu cutarwa. To hakan ta sa aka yi wannan tasha wadda ake ce mata Karota Luxurious Bus. Tana nan an yi ta a wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Idan ka miƙe za ka tafi nan Ring Road da ke cikin garin Kano. To kamar yadda yake a tsarin ita wannan hukuma tamu, akwai tashoshi waɗanda suke guda 17 waɗanda suke halastattun tashoshi, waɗanda aka yadda aka gamsu fasinja ya shiga ciki ya tafiyarsa duk inda zai je, zai yi tafiyarsa cikin aminci da kwanciyar hankali. Akwai abu mai mahimmanci da nake so mutane su gane. Gwamnati ba ta da wata manufa face ta kare rayuwar mutane da lafiyarsu da tsaro, kamar yadda ake samun matsalolin mutum ya je ya tsaya a haramtacciyar tasha ya hau mota, sai ki ji an ce an ɗauke shi, sai ana kawo miliyoyi.
Ko ki ji an ce mutum ya hau mota a haramtacciyar tasha ya tafi, ba a ɗauki bayanansa ba, tsautsayi ya sa an yi haɗari a hanya, a rasa mutum waye shi. Ire-iren irin waɗannan suka saka gwamnati ta saka matakan tsaro ga halastacciyar tasha, ga duk mutumin da zai hau mota ya tafiya, ya kamata ya tafi halastacciyar tasha ya tafi domin a ɗauki bayanansa a cikin wannan tasha. Akwai wani ɗan ƙaramin littafi da zaki ga wanda ake ce mishi manifest, ana kwafar bayanai na fasinja da sunanka da nambar wayarka da inda za ka je da nambar wakilinka. Ko da ba fata ake ba dai, wani abu in ya faru to za a iya cewa mota kaza da ta taso daga guri kaza za ta gu kaza ta yi haɗari, waɗanda suke cikin ta wane da wane. Saboda haka in ka ba da nambar wayar wani wakili, to sai a kira shi a sanar da shi labari cewar ga abin da ya same ka, sai a je a ɗauko ka, ko mutuwa kai ko jikata ta kai, 'yan uwanka su ɗauko ka cikin aminci ba tare da tunani ko tararrabin mutum a ina yake ba. So wannan shine dalili. Saboda haka tashoshin kamar yadda na faɗa guda 17 ne, amma zan faɗi wasu daga ciki, ba lallai in iya faɗa 17 ba tunda abubuwan da yawa. Daga cikin tashar akwai babbar tashar nan ta Kwanar Dawaki, wadda take idan za a shigo cikin garin Kano ta ɓangaren Zaria Road. Akwai ta wajen flyover, ita ma nan ɓangaren Zaria Road ne. Akwai tashar Rimi, ita ce tashar Rimin ta wajen Zaria Road nan bypass. Akwai kuma tasha ta Na'ibawa ita ma. Akwai kuma Kano Line. Bayan Kano Line akwai tashar Mariri. Bayan tashar Mariri akwai tashar 'Yan Kaba. Bayan ta 'Yan Kaba akwai tashar Ƙofar Wambai, akwai tashar Ƙofar Ruwa, akwai tashar Rijiyar Zaki, akwai tashar Mil Tara, akwai kuma sabuwar tashar da kika yi magana a kanta ta wato Karota Luxurious Motor Park. Akwai tashar Shahuci ta cikin garin Kano, akwai tashar Jambulo ta cikin Sabon Gari, akwai tashar Kano Line, wadda Kano Line tashoshi guda biyu ne. Akwai masu motoci na zaman kansu, akwai kuma na gwamnati wanda duk suke gudanar da aiki a wannan guri. Sannan akwai tashar Sabon Titi, Sabon Titin Panshekara, wadda take wajen hanyar Madobi. To wannan ga guda 16 daga cikin 17, ɗaya ta kwanta mini, da zarar na tuno ta kuma kan mu gama wannan bayani in Allah ya yarda zan sanar da ke wannan tasha. Kullum jan hankalinmu a gare su shine da ake cewa duk wanda rai ya yi wa daɗi ba kamar mai shi ba. Kamar yadda duk wanda lafiya ta yi wa daɗi ba kamar mai ita ba. To kai ƙoƙari ka taimaka wa kanka gurin tsare rayuwarka da lafiyarka da hankalinka kafin gwamnati ta tsare maka. Ta hanyar me? Ta hanyar bin ƙa'idar abin da gwamnati ta ce. Gwamnati ta ce maka ga halastaccen abu, sai ka bi, sai ka zauna lafiya. Gwamnati ta ce ga haramtaccen abu, sai ka guje shi, sai ka zauna lafiya. Akwai da yawa daga cikin haramtaccen tashoshin wa'inda ya kamata yana da kyau ma a faɗa don al'umma su ma su fahimta, su gane cewa waɗannan tashoshi fa haramtattu ne, kuma su ma nan gaba kaɗan in Allah ya yarda za mu yi musu diran mikiya, za mu je za mu tashe su daga wannan guri. Akwai tashar Ɗorawan na Abba. Wannan tasha su kuka da kansu. Muna nan tafe nan ba da daɗewa ba. Daga kowane lokaci zuwa yanzu za mu diran musu. Bayan tashar Ɗorawan na Abba akwai tasha da take kan Katsina Road. Mun fuskanci tun daga kan underpass ta Ƙofar Ruwa har abin da ya kai kan rawun ɗin Mil Tara, shataletalen Mil Tara kenan. To a iya wannan tsukukun muna da tashoshi waɗanda suke haramtattu sun kai guda 15. To muna sane da su, kuma su kuka da kansu. Duk ran da muka duro ba za su ji da daɗi ba. Amma fatanmu su yi ƙoƙari su bi abin da aka bi na umarni, yadda muka rabu da ragowar tashoshin lafiya, aka rabu ba tare da dutse a hannun riga ba.
Shin kana da masaniya akan
Yo, ai daga jin kalmar ma ke ma gashi nan kin faɗe. Ai ba yadda za ka yi ka ji gada-gada a kalmar halastaccen abu. Wannan kalma tana cikin tsarin haramtaccen tsari ne. To don haka duk mutumin da aka kama yana lodi a wata haramtacciyar tasha ko gada-gada, to ina mai tabbatar miki daga lokacin da muka yi habzi da shi, to sai ya gane shayi ruwa ne. Amma ina musu fatan su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari su sauka daga kan wannan haramtaccen tsarin da suke, Su bi tsari ingantacce na gwamnati, kai kanka ka fi samun nutsuwa, ka fi samun kwanciya hankali, ka fi samun abin da za ka ci maka albarka, ka ci halaliyarka ba tare da an samu wani abu na shubaha akan abin da mutum yake samu na gudanarwar rayuwarsa ta yau da kullum ba. Aka ci maka albarka, ka ci halaliyarka ba tare da an samu wani abu na shubaha akan abin da mutum yake samu na gudanarwar rayuwarsa ta yau da kullum ba. To duk abin da daga cikin tashoshin akwai wanda suka yi share guri zauna. Sharewa kawai suka yi suka zauna, ba wanda ya ce da su su zauna a guri. To yayin da duk muka tashi, mu ma za mu iya tashin su ba tare da mun ba su wa'adi ba, amma kuma ba ma yin hakan. Yawanci duk inda za mu tasha, duk tashar da za mu tasa, sai mun kirawo su, mun zauna da su, mun gaya musu illar da take akan wannan guri. Ko dai wannan guri yana haɗa cunkoson ababen hawa babu gaira babu dalili, ko kuma wannan guri ana aikata wasu abubuwa da suka saɓa da dokar jihar Kano, suka saɓa da dokar ƙasa, ko kuma wannan ana yin wani abu da ya saɓa da abin da ya kamata a yi waɗanda halastaccen tashoshi suke yi. Saboda haka sai su zo mu zauna da su, mu gaya musu irin yadda za a yi ƙoƙari a gaya musu, in ma za a yi musu gyare-gyare ne a cikin tashoshin nasu, maimakon haramtattu su dawo halastattu, to duk akwai tsarin da an zo musu da shi, insha Allahu za a iya musu haka, ba wani abu. To saƙonmu na ƙarshe, kamar yadda muke faɗa ko da wani lokaci, al'ummar jihar Kano su ci gaba da ba mu haɗin kai gurin gudanar da wannan aiki, domin wannan aiki ne aka kantamo shi mai yawa, wanda masu iya magana na cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Su taimaka mana mu gudanar da aiki tare domin mu gudu tare mu tsira tare. Ba wanda yake yin aikin dan kansa, yi muke yi dan al'umma, kuma muna fatan al'umma su kula da abin da ake, su ci gaba da ba da haɗin kai, kuma muna godiya a gare su da haɗin kan da suke bayarwa. Sannan kuma Arewa Royal Star TV, muna godiya a gare ku yadda kuke ƙoƙari gurin wayar da kan al'umma su san irin ayyukan da ita wannan hukuma ta mata Karota take yi. Allah ya saka muku da alheri, mun gode.